Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman. Shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na wannan lokaci muna tafi da rahoton da hukumar shari'a ta buƙaci wanzamai da su zamanantar da sana'arsu domin kare lafiyar al'umma. Muna tafi da rahoton ziyarar ban girma da ƙungiyar Chari Harmonized Water Users Association ta kai hukumar raya koguna haɗe da Jama'are. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu ta zan gabatar, amma kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana mafarkin zama mai gabatarwa, ɗan jarida, mai shirya shirye-shirye da mai ƙirƙirar content na zamani? Wannan dama ce a gare ka. Makarantar Global Concept Training Center ta shirya tsab domin ɗaukan sababbin ɗalibai na shekarar 2026-2027 a ɓangaren Practical Mass Communication. Wannan ba karatun theory ba ne kawai, karatun horo ne na zahiri da aiki kai tsaye. A GCTC za ka koyi watsa shirye-shirye na gidan TV da na gidan rediyo, jarida da rahoton labarai, digital media da ƙirƙirar content, sai kuma aikin studio da gabatarwa. Duka wannan ana koyar da shi ne ta hannun ƙwararrun malamai ta cikin studio mai inganci da ƙwararrun kayan aiki na zamani. Yi rijista ta wannan shafin da ke wucewa, wato haske247.com/gctc. Kada ka tsaya, kada ki tsaya kallon masu aikin jarida. Ku yi ƙoƙari ku zama ɗaya daga cikinsu. Global Concept Training Center, a inda basira take haɗuwa da dama.
To madalla, barkanmu da dawowa. An yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙaunarsa ga yankin Arewa, musamman jihar Kano, daga irin ayyukan da yake kwararowa domin bunƙasa yankin na Arewa. Wannan yabo ya biyo bayan amincewar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da a kashe naira biliyan 46 wajen gyaran fuska da gina titin saukar jirgin sama na biyu a tashar jiragen sama ta Malam Aminu Kano. Wannan ya fito ne ta bakin babban daraktan kuɗi da mulki na hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, a yayin da yake tattaunawa da manema labarai a ofishinsa. Dr. Musa Ilyas Kwankwaso ya ce wannan aiki zai bunƙasa tattalin arzikin mutanen Kano da maƙwabtanta, saboda haka ya yi kira ga al'ummar wannan yanki da su rungumi al'adar yabo da godiya ga shugabanni. Saboda haka ya ce ya zama wajibi a gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda wannan tagomashi da ya yi wa Kanawa da kuma mutanen wannan yanki na Arewa. Baya ga haka, a gode wa mutanen da suka yi ta faɗi tashi ganin wannan aiki ya tabbata. Mutane irin su Dr. Umar Abdullahi Ganduje, tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama na Najeriya a yanzu, da shi kansa ministan kula da filayen jiragen sama na ƙasa, Festus Keyamo, da shugaban harkokin kuɗi na majalisar tarayya, Abubakar Kabir Abubakar Bichi, da kuma dukkan 'yan majalisu da sanatoci da suka goyi bayan wannan aiki da kuma tabbatarsa. Wannan tagomashi na naira biliyan 46 ya fito ne a lokacin da ake bikin buɗe sabon sashe na ajiye jirage na Muhammadu Adamu Ɗankabo Domestic Terminal, wacce gwamnatin ta tarayya ta Bola Ahmed Tinubu ta yi wa kwaskwarima kuma aka sanya mata kayayyakin sauka da tashin jiragen sama na zamani. Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ta buƙaci wanzaman gargajiya a faɗin jihar da su rungumi sabbin hanyoyin gudanar da sana'arsu tare da kawar da duk wani bara gurbi da ke ɓata musu suna domin kare rayukan al'umma da kuma tabbatar da bin koyarwar addinin Musulunci da ke ba da muhimmanci ga kare rayuka. Kwamishina na biyu na Hukumar Shari'a ta Jihar Kano, Sheikh Ali Ɗanbaba, ne ya bayyana haka lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar Sarkin Askar Kano, Alhaji Muhammad Yunusa na Bango, a ziyarar aiki da suka kai hukumar domin tattauna hanyoyin haɗin gwiwa da magance matsalolin da ke addabar al'umma. Sheikh Ali Ɗanbaba ya bayyana cewa zaman ya tattauna kan batutuwan da suka haɗa da yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, faɗan daba, rashin tsaro da kuma yadda za a zamanantar da harkokin wanzanci tare da tsaftace yadda ake tallata magungunan gargajiya domin kare lafiyar jama'a da inganta sana'ar. A nasa jawabin, shugaban Sarkin Askar Kano kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar bayar da magungunan gargajiya ta ƙasa, Alhaji Yunusa Muhammad na Bango, ya ce manufar ziyarar ita ce ƙarfafa alaƙar aiki da hukumar shari'a. Ya tabbatar da aniyar ƙungiyarsa ta bayar da cikakken haɗin kai wajen tallafawa shirye-shiryen da za su inganta tsaro, lafiyar al'umma da ci gaban jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. A wani ci gaban da ya shafi magungunan gargajiya na ƙasar Hausa, wanda ya ƙunshi arewacin Najeriya da kuma kudancin jamhuriyar Nijar da wasu sassa na jamhuriyar Kamaru, Chadi, Benin, Burkina Faso, Da kuma ƙasar Ghana, Mai Martaba Sarkin Maganin ƙasar Hausa, Dakta kuma Ambasada Abdulrazak, ya yi naɗin wazirinsa na maganin ƙasar Hausa. Mutumin da aka naɗa a matsayin wazirin sarkin maganin ƙasar Hausa shine Farfesa Usman Sani Abbas na tsangayar Quranic Center da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Bikin naɗin da aka gudanar a ranar Lahadi ta makon da ya gabata ya samu halartar ɗimbin masu maganin gargajiya daga wannan jiha ta Kano da kuma maƙotanta. A jawabinsa, Mai Martaba Sarkin Maganin na ƙasar Hausa, Dakta kuma Ambasada Abdulrazak, kiraye ga waziran da ya naɗa saboda ƙwazonsu da juriyarsu ta mu'amala da jama'a da kuma yadda suke nuna sha'awarsu wajen bunƙasa wannan sana'a ta maganin gargajiya. Saboda haka Sarki Abdulrazak ya yi kira da babban murya ga masu magungunan na gargajiya da su tashi tsaye wajen kyautata sha'anin sana'arsu ta tafiya da zamani kamar yadda yake gudana a sauran sassa na duniya. A nasa jawabin a madadin sauran waziran da aka naɗa, Waziri Farfesa Usman Sani Abbas tabbaci ya yi cewa za su yi aikinsu bisa gaskiya da amana da kuma ƙwarewarsu ta aiki, kuma bisa dokar ƙasa da tafarki na addinin Islama. Saboda haka ya yi kira ga ma'abota magunguna da su ba su haɗin kai domin cimma burinsu da suka sanya a gaba. Ƙungiyar Chari Harmonized Water Users Association ta kai ziyarar girmamawa hukumar raya koguna Haɗeja da Jama'are, inda ta samu tarba a ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Dr. Rabi'u Sulaiman Bichi. Ziyarar ta kasance wata muhimmiyar dama ta ƙarfafa dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin hukumar da ƙungiyoyi masu amfani da ruwan ban ruwa, tare da tattauna hanyoyin bunƙasa ayyukan noma, inganta amfani da albarkatun ruwa da samar da mafita ga ƙalubalen da manoma ke fuskanta. Mai girma Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya jaddada ƙudurin hukumar na ci gaba da aiki tare da ƙungiyoyin masu ruwa da tsaki domin inganta tsarin ban ruwa, ƙara yawan amfanin gona da tabbatar da manufar samar da wadataccen abinci da ci gaban tattalin arziki. Wannan ya yi daidai da manufofin hukumar na bunƙasa albarkatun ruwa da ayyukan ban ruwa a yankin. Hukumar ta yaba wa wannan ƙungiya ta Chari bisa ga ziyarar, tare da tabbatar da cewa za ta ci gaba da buɗe ƙofofinta ga duk masu ruwa da tsaki domin gina kyakkyawar haɗin gwiwa da za ta amfani manoma da al'ummar yankin baki ɗaya. An gudanar da gagarumar walimar saukar karatun Alƙur'ani mai girma ta iyaye mata 23 a madrasatin Nana Khadija Islamiyya da ke Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar.
To, bari in ba ku ɗan labari ƙalilan. Wata ran muna makaranta a Islamiyya, sai aka zo aka ce mana malam ya ce za a kawo har da izu 2. Sai muka ce to, aka ce daga ina? Da ya ce daga sama ko daga ƙasa? Sai aka ce daga ƙasa. Ne ce kai mu ci gaba da hirar mu. Eh, mun iya. Ana ji na? Sai mai wannan gatsalin wanda na daɗe ina istighfar akan haka. Wallahi da aka zo karatun ana yi ɗaya bayan ɗaya, ana yi ɗaya bayan ɗaya, wallahi sai na kakare. Kuma ya dinga faɗa maimaita, wallahi ya ƙi maimaituwa. Wallahi Allah ya ƙi maimaituwa. Ya faɗa in faɗa, ba haka ake karatu ba? To wallahi na kasa. So ba a wa Kur'ani haka. Saboda haka ya kamata mu jajirce wajen riko da Alkur'ani, kuma kan mu dinga alfahari cewa mu mun yi, ke baki ba. A'a, a'a, kuskure ne, kamar yadda malama ta faɗa.
Walimar, wadda ta samu halartar manyan malamai, iyaye da sauran al'ummar yankin unguwar Tudun Wada, ta kasance wata babbar dama ta nuna farin ciki da taya murna ga waɗannan iyaye mata da suka samu nasarar kammala karatun Alƙur'ani mai girma. A yayin taron an jaddada muhimmancin koyon karatun Alƙur'ani mai girma, fahimtarsa da kuma aiki da koyarwarsa, musamman wajen tarbiyyar iyali da gina al'umma mai ɗauke da kyakkyawan ɗabi'u.
Kar ka bari daidai da awa ɗaya ta zo ta shuɗe cikin kwanukan rayuwarka da kake da shi ko wanda Allah ya ƙaga maka a cikin rayuwa ba tare da kana bibiyar Alƙur'ani ba. Alƙur'ani zai zo a ranar gobe alkiyama, zai ceci waɗanda suka ma'amalance shi sau da ƙafa a rayuwarsu ta duniya. To kaga wannan ba ƙaramin albishir ba ne ba ga musulmi, ko kuma in ce mumini, ga wanda Allah ya taimake shi ya iya karanta Alƙur'ani tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Ko da sura ɗaya ne ko izu ɗaya, kai ko ma dai wanne irin portion Allah ya taimake ka ka samu ka iya karantawa a cikin Alƙur'ani, to ka yadda cewa wannan shine fitilar rayuwarka.
Kada ka tsaya kana sauraron wannan rikodin da ake na littattafai da abubuwa, musamman wanda ya gama gari a duniyar mata yanzu, ba ga tsofaffi ba, ba ga matasan mata ba, ba ga yara ba. Yanzu ta kai ga hatta yara 'yan firamare duk an nannaɗe musu wannan rikodin ɗin, sun makala wayoyi a kunnensu suna ta fama. To kaga wannan ba ƙaramar masifa ba ce ba. To alhamdulillah, mu kaga sai mu gode ma Ubangiji da Allah ya taimake mu ya yi mana canji daga barin wannan tatsuniyoyin da labaran ƙarya, ya canza mana da magana ta gaskiya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ce mana: "Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun." Babu wani labari da za a zo a karanta ma ko a gaya miki ki samu nutsuwa, ki ji cewa kin gamsu, mutukar ba Alkur'ani ne shi ba.
Wannan gagarumar walima ta kasance abin farin ciki da alfahari ga iyalai da kuma al'ummar Tudun Wada baki ɗaya, musamman ganin yadda iyaye mata 23 suka samu wannan babbar nasara ta kammala karatun Alƙur'ani mai girma. Makarantar Iman Nursery and Primary School ta gudanar da gagarumin taron bikin Speech and Prize Giving Day domin nishaɗantar da ɗalibai tare da ba su kyaututtukan girmamawa bisa ga ƙarshen zango. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama, inda wasu daga ciki suka gabatar da jawabai kamar haka.
Hakika muna cike da godiya ga Allah da kawo wannan rana domin taya wannan 'ya'ya na murna da farin ciki na wannan baiwa da Allah ya yi musu na karatuttuka da suka gabatar a wannan makaranta mai albarka, da wannan tsare-tsare da aka gabatar a wannan waje. Gaskiya wannan makaranta ta zama zakaran gwajin dafi ga dukkanin makarantu a wannan area tamu. Muna alfahari da wannan makaranta ƙwarai da gaske saboda kyawawan ɗabi'unta da kyawawan abubuwanta da kuma foundation da take wa yara ƙanana wanda za su taso a cikin tarbiyya, a cikin mutunci, a cikin koyo da koyarwa, a cikin tsari mai kyau da kuma tunawa da al'adunmu na gargajiya.
A yayin wannan biki na Speech and Prize Giving Day, an ba wa yara damar nishaɗantar da taron.
Makarantu da muke da su na ƙanana, masu ƙananan ƙarfi. So wannan shine abin da ya sa muka fara tunanin asasa wannan makaranta. So mun fara wannan makaranta da ɗalibai ƙalilan, wanda kuma yanzu alhamdulillah a wannan tsawon shekaru mun yaye ɗalibai kashi na uku kenan yanzu, yaran da suka gama primary wanda za su tafi secondary school insha Allah. So mun fara wannan karatu da yardar al'ummar anguwa, da yardar shugabannin al'umma, da yardar gwamnati, wanda makaranta ce tsararriya mai rajista da komai da komai.
Hello everybody, hope you're feeling fine. Hello everybody, hope you're feeling, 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 hope you're feeling fine.
A nan ma makarantar Dangana Government Girls Secondary School da ke Tudun Wada ta gudanar da taron Speech and Prize Giving Day, wanda kuma ya haɗa da bikin kammala saukar karatun Alƙur'ani mai girma. A yayin taron an gabatar da jawabai daban-daban da suka mayar da hankali kan muhimmancin ilimi, tarbiyya da kuma riko da addinin Musulunci ga ɗalibai, musamman mata. Haka kuma an bayar da kyaututtuka da lambobin yabo ga ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma domin ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen neman ilimi. A ci gaba da gudanar da taron, ɗaliban sun gabatar da nune-nunen al'adun ƙabilu daban-daban, ciki har da Fulani, Hausawa, Igbo, Yarbawa da sauransu, inda kowace ƙungiya ta fito da irin nata kayan tare da kaɗe-kaɗe da raye-raye na gargajiya domin nishaɗantar da taron.
Wannan ɓangare ya jawo hankalin mahalarta tare da nuna yadda bambancin wasan al'adu zai iya zama wata hanya ta haɗa kan al'umma da ƙarfafa zaman lafiya da fahimtar juna. Su ma wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala saukar karatun Alƙur'ani mai girma sun bayyana farin cikinsu tare da fatan alkhairi ga iyaye da kuma malamansu. Al'ummar unguwar Rimin Kebe sun shaida wani gagarumin bikin al'adu da ya haɗa ƙungiyoyin mafarauta da 'yan baka, inda suka nuna al'adunsu da dabarunsu na gargajiya cikin ƙayatarwa. Bikin ya samu halartar jama'a daga sassa daban-daban waɗanda suka taru domin kallon irin bajintar mafarauta da 'yan baka da kuma wanzamai, tare da jin daɗin al'adun da suka gada tun iyaye da kakanni. Masu shirya taron sun bayyana cewa manufar bikin ita ce bunƙasa al'adun gargajiya, ƙarfafa haɗin kai tsakanin al'umma da kuma ilmantar da matasa muhimmancin kiyaye al'adunsu. A yayin bikin, mafarautan sun gabatar da wasannin gargajiya, raye-raye da kuma nuna ƙwarewarsu, lamarin da ya ƙayatar da mahalarta tare da jawo hankalin masu kallo. Wasu daga cikin mahalartan sun yaba wa shirya wannan biki, suna mai cewa irin wannan taruka na taimakawa wajen kare al'adun gargajiya daga ɓacewa tare da ƙarfafa zumunci a tsakanin al'umma. To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama, za mu karɓi wani saƙo. Mai girma Alhaji Usman Bala Muhammad, Kano State Advisor, yana farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren ɗansa.
Hakan bani da damuwa.
Tajuddin Usman Bala, wanda aka fi sani da Abba, da amaryar shi Rahama Rabi'u Hassan Aliyu, wanda za a yi a ranar Juma'a 7 ga watan Agustan shekarar 2026 bayan sallar Juma'a. Za a ɗaura auren a masallacin Alfurƙan da ke Alu Ebenu, Nasarawa GRA a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Da ke damuna.
To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammad Salis, sai wanda ya ɗauki hoton ɗan Litinin Murtala, Bashir Mudi ya kasai shine wanda ya shirya shirin. Suna na Sa'adatu Salis nake ci masu kallo, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV, sha kallo.